Akwai waɗansu kuɗaɗe wanda suke waɗansu account ɗin wanda ita gwamnatin jiha ma bata ma san da su ba. Saboda dole za a bada umarni a rufe dukkan accounts na kuɗaɗen nan, a maido su aljihu guda, wanda wannan aljihun kuma a kowane lokaci gwamna za a sa masu system da kuma kwamishinan kuɗi da kuma su kuma ma'aikata ta tara haraji ta jihar Katsina, wanda a kowane lokaci sun san nawa ne aljihu da ke cikin gwamnati. Da kuma kun san tunda an magana akan wannan TSA din, abu ne na kuɗin da suke shiga da fita, to ba a yin shi tare da ba a haɗa ba da inganta kuɗaɗen shiga na cikin gida, ma'ana shi ne a Board of Internal Revenue wanda yake a nan jiha, kowace jiha tana da su. To sai muka haɗa musu aikin guda biyu: su zo su yi mana wani asusun na bai ɗaya, kuma su zo su tabbatar da cewa sun yi daɗe kowace ƙofa da kafa da ake tsammani na cewa za a riƙa samun ɗan bara gurbi na asarar kuɗi na kuɗaɗen da suke shigowa, saboda kowace ginshiƙin kowace gwamnati kuɗi ne. In babu kuɗi, saboda ayyuka ne ake so a yi na raya al'umma da raya karkara da kuma raya jihar Katsina baki ɗaya, to dole sai ka tabbatar da cewa ka tara ko ina mutane, ka sa su mai da hankali, sun sa Allah a gaba, sun tabbatar da cewa wannan amana ce Allah ya miƙa musu, wanda kuma ya kamata a ce su gyara, saboda akwai mutanen da ake ma shugabanci, kuma mu sani cewa kowa zai ansa tambaya akan abin da aka ba shi wannan jagoranci da ake. Abin da na manta cikin Turanci ban faɗi ba, wanda in ana so kuma zai faɗi a Turanci ɗin daga baya, amma muna so wannan za a fara shi 1 ga watan Januwari, wannan asusun na bai ɗaya ɗin nan. In Allah ya yarda, zuwa 31 ga wata, duk accounts ɗin da ƙananan ƙananan accounts ko kuma na ma'aikatoci da ɓangaren da sassoshi na gwamnati za su kulle accounts ɗin nan. Za mu umarce su da ko naira 10,000 ko 100 ko 20 ko miliyan 10 ko 5, su tattara su, su tura su a asusu ɗaya na banki da muka samu guda ɗaya wanda zai tattara mu kuɗaɗen nan baki ɗaya, a zo domin mu san cewa adadin kuɗin nan. Su kuma waɗannan ma'aikatan da sassa da ɓangarori na gwamnati, kada su ga cewa an kwashe masu kuɗi ko ba su san abin da akwai. Kowace da alama da za a bashi wanda za mu ce mashi code. To code ɗin nan za ka gani cewa ko da asusu guda ɗaya ne, in kamar ma'aikata ce wadda take a generator revenue, a ce ma'aikata XYZ, in ta tara naira 10,000, 20,000, 30,000, za ta riƙa ganin nawa ne ƙarƙashin wannan code ɗin. Misali, ana iya cewa code 1230, so ya a ce wannan kuma na ma'aikata ABC, sai a ce code 234, sai a ce na ma'aikata kuma DFG. So to duk kuɗin da ka sa in na DFG ne, zai tara a reflecting a cikin wannan DFG in za ka san adadin kuɗin da kai generating a kowane lokaci, amma yana cikin asusu guda ɗaya wanda daga ƙasa za ka gani adadin duka kuɗaɗen da ya dogara akan gwamnati, saboda gwamna a matsayin shi na shugaba a jiha yana da nauyi a kan shi sosai, wanda ba zai iya tattara takardu ba. Cikin ma abin da na manta, shi ma ya rage volume of work, yawan aiki da ake na takardu. Single paper za ka bashi, zai ga cewa ga adadin kuɗin nan, zai kuma ba shi dama, kamar yadda na ce, na tsare-tsare da zai yi da wa'annan kuɗaɗen, saboda ya san adadin kuɗin shi ko yana da nauyi ko kuma akasin haka. Saboda haka muna addu'a, kuma a ƙara taya mu da addu'a da haƙuri. Wannan gwamnati tana da talakawa da kuma mutanen jihar Katsina baki ɗaya a zukatansu. Muna da tabbaci da yaƙini cewa in Allah ya so da amanar mutanen Katsina da suka bamu, mun riƙe ta sosai, kuma muna koyi ga shugabanmu, shi mai girma Gwamna Dikko Radda. In Allah ya so da za mu samu nasara bisa ga haƙuri da kuma shawarwari da mutanen jihar Katsina za su ci gaba da ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya ba da sa'a.
Ka yi magana wani kamfani da harshen Turanci.
Ya, mun samu, kun san dole ba wai gwamnati ce za ta yi wannan abu ba. Akwai abubuwan da za a so na kamar su server na su software da kamar yanzu misali akwai Interswitch, ko ya san Interswitch, ko wannan waya da su ake amfani, akwai Interswitch wanda su suke, kamar in zaka biya, zaka sai ticket na jirgi, zaka ga za a baka option ko kai bank transfer ko ka je via Interswitch haka. So to wannan kamfanin da muka samu, Rantech Solutions, suna tare da su service providers ne, sannan kuma duk suna irin aiki na Interswitch, kuma tare da Interswitch din za su yi aiki saboda Connectivity da ake so a hada na kowane chain of a set of accounts ne za a yi linking ɗinsu, kuma ya riƙa ba da sakamako kwana guda ɗaya. So akwai technology da ake buƙata, wa'anda kuma idan aka saya, gwamnati jihar Katsina za ta biya kuɗin sayan da abubuwan da ake buƙata. Su kuma sun za kamfanin da aka ɗauka, Rantech ɗin, za su ci gaba da koya training na ma'aikatan jihar Katsina da wanda za a ɗauka, wanda za a koya masa aikin nan, saboda su ba za su zauna dindindin ba a ci jihar Katsina ta ba su kuɗi. Sai muka yi hikima cewa in Allah ya so da daga January sun fara, za su gama aikin su ƙarshen June, 30 June, wata 6. To da sun gama cikin wannan lokacin wata 6, za mu har haɗa musu ma'aikata na jihar Katsina, har daga cikin wa'ansu members na executive council, waɗanda da su za a riƙa training ɗin nan, su zama to sun saba, su ma sun ki akwai abin da ake ma turnkey solutions. To shi ne sai su bamu. To in suka yi wannan activating turnkey ɗin nan, ba idan za su exiting, in suka exiting, mu kuma za mu ci gaba da aiwatar da wannan abun, kuma za su training administrators, wanda ko da an samu matsala, su wani administrators ɗin su za su riƙa samun yadda za su riƙa gyara wannan in collaboration with the ICT. Kun san jihar Katsina mana da ICT, a nan ICT director da na kusa Fatima Shema State. To da su ma da partners in progress akan wannan project ɗin, da su muke yin aikin nan. So insha Allah aiki ne wanda ke buƙatar a ilimin fasaha sosai. To kuma wasu kayan cikin ikonsa Allah ya sa a jihar Katsina dama mun yi nisa bisa ga wannan ilimi na kimiyya da fasaha ɗin nan. Insha Allah it will be a success for the benefit of all Katsina State people.